Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. ‘Yan uwa, barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan sabon labari mai suna Yi wa Kai Hisabi. Littafi ne da ya samu rubutu daga haziƙar marubuciya Sumayya Abdulkadir. Da fatan zai nishaɗantar da ku tare da faɗakar da ku kamar yadda littattafanmu suka saba nishaɗantar da ku da faɗakar da ku a koda yaushe. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex, nake farin cikin kasancewa tare da ku a daidai wannan lokaci a kuma cikin sabon labarin nan mai suna Yi wa Kai Hisabi. Ta ina ya kamata in faro labarina? Sunan da na taso da shi tun haihuwata shi ne Ma'u. Cikakken sunana kuma na asali Nana Asma'u Adam Bebeji. Ma'u ya bi ni ne daga bakin mahaifiyata Nene tun ina ƙarama. Mahaifina Malam Adamu Bafulatanin garin Bebeji ne, wata babbar alƙarya a ƙananan hukumomin jihar Kano. Yayin da mahaifiyata Nene Zainabu ta fito daga ƙauyen Ɓaɓura ne na jihar Jigawa. Nene baƙa ce amma doguwa kyakkyawa wacce ta yi tashen manema a zamanin ƙuruciyarta. A ƙarshe dai Allah ya yi ta zama rabon mahaifina, wanda cin kasuwa ne ya kai shi garin Ɓaɓura kamar yadda ya saba duk ranar kasuwar garin. Ya ganta a kasuwa tana tallan fura, lokaci ɗaya ta shiga zuciyarsa, ya sa kai da gaske wajen neman aurenta da ƙarfinsa har Allah ya ba shi sa'a ya sure ta zuwa mahaifarsa ta garin Bebeji. Sana'ar mahaifina shi ne kasuwancin goro, da wannan sana'ar ya dogara tun yana saurayi har zuwa shekarun girmansa. Sana'ar goro ta karɓe shi don har Shagamu yake zuwa ya auno goro, ya kai shi kasuwannin gari-gari, kuma da ita ya raine mu ni da ƙanwata ƙwalli ɗaya Arifa. Mu biyu Allah ya bai wa iyayenmu kamar yadda shi ma mahaifinmu su biyu ne kacal a wajen iyayensu, shi da yayarsa Adda Kilishi. Tsakanin mahaifina da Adda Kilishi akwai ratar shekaru masu ɗan dama, sai da ta yi shekaru 7 a duniya sannan aka haife shi. Ba zan manta ba, Baba ya sha gaya mana yadda Adda ta yi ta wahala da shi yana yaro, duk inda za ta goya shi da shi take tafiya. Sannan ba yaron da ya isa ya taɓa mata shi. An yi mata auren wuri wanda ya janyo rabuwarsu domin shekarunta 14 wani manemi daga garin Sokoto mai suna Atiku abokinsa ya zo gani a garin Bebeji suka haɗu kuma cikin ɗan lokaci suka aminta da juna. Iyaye kuma suka amince da nagartarsa, bayan dogon bincike suka aura wa Adda Kilishi Atiku Dogon Daji. Ya tafi da ita Sokoto garin iyayensa, a lokacin yana aiki da ma'aikatar sadarwa ta ƙasa, wato Ministry of Communication and Digital Economy. Alhaji Atiku Dogon Daji ya daɗe yana aiki a can, ko da suka mai da shi jihar Rivers wato Port Harcourt bai tafi da iyalinsa ba, a Sokoto ya bar su. Adda ta bani labari cewa duk ƙarshen shekara yana ɗaukar hutu ya zauna cikin iyalinsa, kuma duk bayan watanni 3 yake zuwa Sokoto. Tun ina goye Adda Kilishi ke hidima da ni, sutura da kayan wasa kamar ba a ƙauye nake rayuwa ba. Akai-akai Adda ke zuwa daga Sokoto ta yi wa iyayena goma ta arziki, ni kuma ta yi min sayayyar sutura da kayan wasa da ta saba kawo min duk zuwanta Bebeji. Adda ba ta dogara da mijinta kaɗai ba, tunda ya kasance ba ta yi zurfin karatun zamani ba, tana aji 3 na ƙaramar sakandare aka cire ta aka yi mata aure. Kuma mijinta ba ya buƙatar ta ci gaba, ya ce nashi karatun ya ishe su. Sai ya ba ta jari take kasuwanci. Sana'ar Adda atamfofi ne da lesussuka da mayafai na mata take sayarwa. Sana'ar ta karɓe ta don har shaguna gare ta manya guda biyu a kasuwar Ɗan Jabalu. Tana yo odar kayanta ne daga waje ta zuba a shagunanta, Kuma Allah ya ba ta nasibi sosai a wannan harkar. Iyakar kulawa da tarbiyya muna samun ta ni da ƙanwata Arifa a wajen iyayenmu da yayar mahaifinmu Adda Kilishi. Kuma haihuwar Arifa bai ture gwamnati na daga wajen Adda ba. Gatan da nake samu a wajenta Arifa ba ta samu. Allah bai yi Arifa mai tsawon rai ba, shekarunta 5 ta kamu da cutar ƙyanda wanda ta yi ajalinta. Duk shaƙuwar da ke tsakanina da Adda ba abin da na tsana irin zuwa wajenta a Sokoto, ba don komai ba sai don halin 'ya'yanta. Babbar wato Nabila cin zalina take yi, shi kuma Yaya Maccido wato Attahir mai bin Nabila yana da tsanani a kan ilimin boko. Daga ni har Muhsin autan Adda wanda shi ne tsarana cikin 'ya'yanta don shekaru 2 kawai ya bani, baƙar wuya muke sha a hannunsu. Don haka ne daga baya da na yi wayo idan Adda ta zo ta kuma fara shirin tafiya, to fa za a neme ni ne a rasa har sai ta bar gari. Tun ba ta gane ba har ta gane gudun zuwa gidanta nake. Rannan ta zaunar da ni don jin dalili cikin lallashi, inda na durƙusar da kai ƙasa na gaya mata gaskiya. Karatun Yaya Maccido ne ba na so. Maccido ga bulala, in ya koyar ba ka iya ba bulale ka zai. Ni kuma a rayuwata Allah ya halicce ni ne da ƙin karatun boko. Ranar da na gaya wa Adda dalilina na ƙin gidanta ta daɗe tana jan hankalina cewa Maccido so yake mu zama masu hazaƙar karatu irin nashi, mu dinga ciyo kyaututtuka na ban mamaki a makaranta irin waɗanda kullum yake ciyowa. Mu zamo zakaran gwajin dafi cikin tsararrakinmu kamar yadda yake, ba da nufin takura mana yake yi ba. Sunan Sultan of Sokoto Muhammad Attahiru aka sa wa Yaya Maccido. Dalilin da ya sa iyayen ke kiransa Maccido kenan. Muhammad Attahiru shi ne sarkin musulmi na 13 a Sokoto. Iyayensa na fatan ya ɗauko halayensa da soyayyarsa da gudunmawarsa ga addinin Musulunci, shi ya sa suka sanya masa sunan shi. Kamar yadda na faɗa a baya, daga Adda har mahaifina Malam Adamu, Allah bai ba su yawan haihuwa ba, daga ni sai Arifa Allah ya nufe su da haifa, wadda ita kuma ba ta yi tsawon rai ba. Ita kuma Adda daga Nabila da muke kira Anty Nabila sai Yaya Maccido. Bayan haihuwar Maccido sai da Adda ta kwashe shekaru 12 ba ta sake haihuwa ba. Har ana tunanin haihuwar shi kenan ta ƙare, sai kuma Allah ya kawo Muhsin. Cikin 'ya'yan Adda Muhsin shi ne mai kirki, shi ne bai yi halinsu na mugunta ba, cin zali da takurawa ɗan adam. Wataƙila ne wannan dalilin da ya sa na fi shaƙuwa da shi, wataƙila kuma don shi ne kusan sa'ana wato tsarana, shi ya sa na fi son sa da ƙaunar shi. Na taso a gaban iyayena cikin samun ingantacciyar tarbiyyar addinin Islama da kuma samun cikakken gata wanda bai sa ni na kauce wa tarbiyya ba. Allah da ya halicce ni shi ya sanya min ƙin karatun boko, wahala yake ba ni, ba na fahimtarsa ko kaɗan, kuma kullum ni ce ta kashin aji, wato ni ce a ƙarshen aji. Ni ce mai ɗaukar ta ƙarshe a duk jarabawar da ake yi mana tun da na fara firamare har na gama ta. Kuma da ya kasance iyayena ba masu ilimin zamanin ba ne, sai hakan bai taɓa damunsu ba, domin kuwa ina ba da himma a karatun Islamiyya, ita ma ban iya haɗa baƙi ba sai dai hadda. Shekaruna 12 na haddace rabin Alƙur'ani, sauran littattafan addini kuwa idan ina ja ina tarjama a haddace. A haddace nake, tsammani za ka yi ɗiyar wani shehin malamin ce bayan haddacewa nake amma ban iya rubutawa ba. Idan ana maganar kyau na san ba za a lissafa da ni ba, kyawuna kadaran kadahan irin na mahaifiyata babu muni, sannan babu kyau na ba da labari. Baƙa ce ni doguwa mai ɗan kauri wanda kalar fatata ya fito da zahirin kasancewata cikakkiyar Bahaushiyar Kano jikar Barbushe da Tsumburbura. Gashin kaina yana da cika da ƙarfi, amma babu tsayi. Idan aka yarfa min kitso yana da ban sha'awa, domin ba ka ganin kyawun gashina sai idan an yi min sabon kitso ƙanana. Babu wanda nake bari ya taɓa min kaina sai Nene. Sunan da nake kiran mahaifiyata Zainabu kenan, wato Nene, kuma sunan ya bi ta bakin kowa, duk shiyyarmu da Nene ake kiranta. Lokaci-lokaci mukan je garin Ɓaɓura inda dangin mahaifiyata suke. Iyayenta sun daɗe da rasuwa, amma akwai ɓirɓishin dangin na iyayen nata da iyalinsu a raye. Na taso cike da ɗokin ranar zuwan Adda Kilishi. Ta kasance uwa mai yawan kyautata mini ta kowane fanni. Ta kasance ‘yar uwa ta gari ga ɗan uwanta, wato mahaifina. Ta zame masa uwa da uban da ba su tashi da su ba. Zumuncinta abin ba da labari ne, domin ba ta bambanta ni da ‘ya'yanta da ta haifa a cikinta. Tun ina mitsitsiyata na fahimci wannan ɓangaren na yayar mahaifina, wato Kilishi. An ce akwai waɗanda zumuncinsu shi zai kai su aljanna, ba na tantama ciki har da Adda da mahaifina Malam Adam. Dan dai ni tun da nake a duniya ban taɓa ganin ‘yan uwa masu son juna fi sabilillah kamar su ba. Duk da mahaifina ba mai ƙarfi ba ne, wannan ba ya hana duk sallar Idi ya ɗinka wa Maccido kayan sallah irin wanda ya ɗinka wa kansa. Haka nan yana yi masa kiwon tumaki garke guda a nan kangon bayan gidanmu, waɗanda ya fara ne da bashi tunkiya mai ciki, ta yi ta hayayyafa. Macciɗon ya ce Baba ya kiwata masa ita don gidansu ba wajen kiwo. Baba ya soma yi wa Yaya Maccido wannan kiwon ne tun yana da shekaru 10 a duniya. Allah kuma ya albarkace su, domin a yanzu sun zama garken awaki na raguna da tunkiyoyi da 'ya'yansu. Har zuwa yau Baba bai taɓa gajiya da kiwon da yake yi wa Yaya Maccido ba. Baba ne kurum yake kiransa da sunansa na asali, wato. Ina aji ɗaya a babbar sakandare wadda sau biyu ana yi min maimaicin aji, wato repeating, kafin in samu in shiga senior secondary. A hakan dai nake ƙuƙƙulla makarantar. Ba don komai nake zuwa ba saboda dai maganin zaman gida, kada a ce ba na karatu. Ni tun da nake ban taɓa ɗaukar littafin makarantar boko da nufin in duba abin da aka koya min in na dawo gida ba, sannan ba na yin aikin gida, wato homework ko kuma assignment. Yadda aka ba ni shi haka ake karɓar littafin ba tare da na rubuta ko alif ba. Duka na sha shi wajen malamai har ya yi yawa don ba na jin shi a jikina, sai a yi min bulala 7 a tafin hannuna ban yi ko hawaye ba. Sau ba adadi hukumar makarantarmu ta sha kiran mahaifina a kan matsalata, abin da yake cewa kullum shi ne, wataƙila Ma'u ba ta da abinci a boko, tun da ta shiga firamare ma har ta gama haka take. Ku yi min alfarma ta ci gaba da zuwa makaranta tana shiga aji, in ba ta koyi karatu ba, ta koyi rayuwa da cuɗanya da jama'a. Ina mamakin sauƙin hali irin na mahaifina, idan na duba sai in ga ita ma Adda Kilishi haka take, sauƙin kansu ya yi yawa a kan ‘ya'yansu, a fili suke nuna mana soyayyarsu a gare mu. A daidai wannan lokacin ne ran nan na taso daga Islamiyya, tun daga nesa na ga santaleliyar mota da ta sanar da ni cewa Adda ta zo gari. Don haka na ƙara da gudu-gudu sauri-sauri na isa gida. Amma abin mamaki direbanta Malam Hussaini ne kawai a zauren gidan. Babu walwala ko ta kwabo a tare da shi. A gurguje na gaishe shi na afka tsakar gidan ina kiran oyoyo Adda. Sai dai a raina na yi mamakin dalilin da Malam Hussaini yau bai yi min kirarin da ya saba yi min ba a cikin raha a duk lokacin da muka haɗu, wato Asma'u fara, Asma'u ‘yar Shehu. Ni kuma nakan amsa masa da cewa wannan Asma'un baƙa ce, babu ɗigon fari ko ɗis a jikinta. A duk lokacin da na faɗi hakan Malam Hussaini ya yi ta dariya kenan. Tiris na ja na tsaya ganin Nene ta na zuge ƙatuwar jakar matafiya. Baba ma yana tsaye da tasa ɗirkekiyar jakar yana ƙara gyara kayan ciki. Fuskokinsu sun yi min kama da na Malam Husainin Adda da ke Soro. Wato fuskokinsu ɗauke suke da matuƙar alhini. Na ƙarasa jiki a sanyaye na ce, "Nene, ina za ku? Ina kuma Adda?" Nene ta ɗago ta dube ni fuskar ta ba yabo ba fallasa ta ce, Ba ta zo ba, mu ne za mu je mata. Je ki ajiye jakar makarantar ki canja kaya, ki zo mu tafi. Yanzu za mu ɗauki hanyar Sokoto. Tun da muka ɗauki hanyar Sokoto daga Bebeji, babu mai magana a cikin motar. Nene da Baba jan carbi kawai suke yi, yayin da Malam Hussaini ke tuƙi cikin ƙwarewa da kula da ladubban tuƙi. Ni kuma sai sake-sake nake, ina so in tambayi abin da ya faru babu fuska, don ko a junansu ba sa hira. Wani mummunan tunani ne ya faɗo min a rai, ko dai wani abu ne ya samu Adda. Abin da zai taso Nene da Baba a wannan yammacin zuwa Sokoto, haƙiƙa ba ƙaramin abu ba ne. Gaba ɗaya ni dai kaina an bar min shi a ɗaure. Ta yin nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan sabon labari da muka fara kawo muku yau.